Me kake son sanar da ni ne, Asad?
Tabbas abin da ka ji na faɗa maka haka abin yake. Ya dai, akwai damuwa ne ka sanar da ni ko akwai wanda ka yi ma alƙawarinsa ne?
Babu, amma ka kuka da kanka, sannan duk abin da ya biyo baya, babu ni a ciki.
Ban gane me kake nufi ba, please ka fahimtar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah, dan Allah ki taimake ni.
Ta wani hanya zan taimake ka, bawan Allah?
Akwai wasu polis da suke yankin nan. Dan Allah ki taimake ni ki je ki ɗauki hankalinsu domin su bar yankin nan. Dan Allah kada ki zama silar kawo ƙarshen rayuwata.
Anya zan iya kuwa, malam?
Dan Allah, idan ma ba za ki iya ba, ni zan tsara miki duk yadda za ki.
Tom, shikenan, zan yi saboda in ceta rayuwanka.
Yawa, na gode. Shikenan, sai taimako ɗaya da nake so a gare ki.
Kuma?
Dan Allah ina so ki taimaka ki nemo min waya domin in kira 'yan uwana wanda za su zo su tafi da ni. Idan kika yi min wannan a rayuwa, ki riga kin gama min komai a rayuwa.
Tom, shikenan, ina sauraron ka.
Yan wuya ka ƙi cewa komai jumana. Ya aka yi?
A da a can baya, a koda yaushe tunani nake kawai wannan ita ce rayuwata, ita ce jin daɗina, sa'annan ita ke kare ni daga gurin duk wani shegen miyagu ko wani jami'in tsaro. Ashe akwai wata a gefe da nake nazari a tunanina, ban taɓa kawo ta a raina ba, sai gashi ta shigo rayuwata ta taimake ni. Lugata ba ta taimake ni a lokacin da nake neman taimako ba. So ya zama dole duk inda zan shiga in nemo ta, dole sai na nemo ta, nima na ba ta farin ciki da kulawa na irin yadda ta taimake ni.
Cikar burina, cikar burina.
Kai wai ya za mu je mai samo kuɗi ka zauna kai ta sumbatu? Me yake faruwa ne?
Ba wani abu. Kawai dai ba na ɗan jin daɗin jikina ne. Kawai ku ci gaba da abin da kuke yi.
A zance ne wannan, zo ka ga me yake faruwa. Zo mana ke, kai ku ba mu waje. Ba mu waje, zo arne ya aka yi. Ba mu waje. Me yake faruwa? Ya zan ci kana sambatu kana wani irin surutu kamar ba a iya cin ka kake ba. Wace yarinya ce ta taimake ka? Ba da labari me yake ranka?
Cikar burina, cikar burina.
A'a. Ina za ki tafi ne kuma a lokacin da kin san mahaifinki yana gida?
Amma ina son je gidan su Zi ne.
Ki je ki yo me a gidan su Zi?
Zan je an so handout ne.
Amma an so handout ɗin ne za ki fita har da sauya kaya?
Amma an ba mu assignment ne kuma a ciki yake. Kuma ranar Monday ne za mu yi submitting ɗinsa.
To shi kenan, ki bari in Allah ya kai mu gobe. Sai ki je ki anso. Kin ga yanzu mahaifinki yana ciki kuma at any time zai iya fitowa.
Ammi, ki yi haƙuri, wallahi ba zan jima ba zan anso don Allah.
To shi kenan. Tun da kin matsa, ki yi sauri ki je ki dawo, don Allah kar ki daɗe. Kin san sarai in mahaifinki ya fito ban da wata abin da zan yi in kare ki. Saboda haka ki yi sauri ki je ki anso, kar ki daɗe.
Haka ne, insha Allah ma ba zan ɗauki dogon time ba. Kafin ma ya dawo ma na dawo insha Allah.
To a dawo lafiya.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina.
Amma Asad, na lura yau yanayinka ya nuna kamar kana cikin damuwa ko?
Kai dai ka bari kawai, zuwa wannan lokacin ba zan iya tantance haka ba.
Kamar ya? Ni ban gane ba, wannan shirin da kai tantancewa kake yi ko me kake yi?
Na fi na kusan afkawa cikin wani rami, ramin da idan na faɗa mai ciro ni ma sai ya yi da gaske, in ba haka ba shi ma zai iya faɗawa.
Maganganunka sun yi kama da zargi, domin mai warware su ma ya yi karatu da nazari sosai kafin ya warware maganganunka, don maganganunka a harɗe suke.
Kada kai ƙoƙarin sanin haka, domin idan ka sani za ka kalle ni da fuskoki da yawa. Za ka iya kallo na a matsayin marar hankali ko kuma marar haƙuri ko kuma wanda bai san jarabawa ba ko kuma wanda yake ganin Allah bai iya masa ba. Amma ni dai duka na bar ma Allah ya min hukunci akan ayyukan da na aikata lokacin da rayuwata ban da makullin da zan iya buɗe ta tana cikin tasko. A cikin bayanan da na yi babu guda ɗaya da za ka iya fahimta, sai dai kawai ka saurara. Amma mintuna kaɗan za ka fahimci abin da nake nufi da inda zantukana suka fuskanta. Amma lokacin da ka riski abin, ina so ka min hukunci da mizanin da yanayin yadda rayuwata na tsinci kaina a ciki. Na yi abin da na yi ne don neman sassaucin rayuwar da na faɗa a baya.
Cikar burina, cikar burina.
Ya dai Hassan, me yake faruwa da kai ne haka?
Ka tambaye ni a karon farko abin da ke damuna kuma na faɗan maka. Amma zuwa yanzu ban san me yasa gabana yake faɗuwa ba.
Faɗuwan gaba kuma?
Wallahi haka nake ji.
Ki haƙuri. Ni ma ba a san raina haka ta faru ba. Allah ya kiyaye gaba. Bata kunni ba ne?
Ba damuwa. Idan ma har bata kawo ba, ina da wata a gida.
Amma duk da haka, da za ki bani dama, da na kai ki mun samu wata sabuwa. Domin kuwa mace mai daraja kamar ki bai kamata a ce tana amfani da waya kamar wannan ba.
Yanzu nake gane inda maganganunka suka dosa, watan dan ka batar min da ko kuma ka bata min ka ce sai ka biya ni?
Na san maganan za ki ji shi wani iri gangangan a cikin kanki ko?
Wato dai kai ma ka san daidai.
Haka ne, amma ba zan biya ki ba ne ta fuskar da kike kallo. Sai dan
Haka kuma ko ta wace fuska ce ka ce za ka biya ni, ba na buƙata.
Baki ji ba, ki tsaya dai dan Allah in faɗa. To amma ba za ki damu ba, me zai hana idan ba matsala ki hau mota ta in rage miki hanya, in kai ki inda za ki je, domin na fahimci kamar sauri kike yi.
Ba damuwa kawai, ai na ƙaraso inda zan je. Na gode sosai.
Abin da na lura da ki, kamar ba kya son takura, musamman irin ta tambayoyi. To amma idan ba za ki damu ba, ki yi haƙuri fa. Zan so da Allah ki gaya min meye sunanki.
Sunana Kadimullah.
Kadimullah, Fatima fa kenan, diyar ma'aiki kenan idan na fahimce ki.
Haka magana take.
Shikenan. Ina godiya. Ni kuma sunana Suleiman.
To kai ma fa ka ji sunanka. Na daban ne, suna ne mai daraja na kan.
Gaskiya duk inda ake neman mace mai cikakkiyar tarbiyya kin kai. Zan so mu sake haɗuwa ta inda zan bayyana miki abin da yake cikin zuciyata. Amma baki ban lamban waya ba.
Salamu alaikum.
Usaina, ina sanan taki take?
Kai sallama ne baka ma amsa min ba, amma ka iya ce min ina yan biyun ku kaza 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 kaza. Kai dai ba za ka daina ce mana ya kana da Usaina ba ko?
To, ina ga ko da yaushe kuna tare ne amma ne duk inda za ku je, kun ga dole in tambaya. Ai Kadimullah, ai irin aminantakan naku tare da Zi. Ai ba a raba ku, kamar ceceniyan ma yayi kamar yan biyu ne.
To shikenan, muna godiya sosai daga yabo daga gare ka.
Ai komin kiyayyen da mutum yake muku, idan ya ganku tare, dole mutum ya ganku ya ƙyale. Mu dai fatanmu Allah ya ci gaba da haɗa kanku. Kin ga mutuminki tun da ya zo wani tunani yake yi, na ma rasa tunanin me yake yi. Na tambaye shi amma bai faɗa min dalilin ba. Wataƙila ke zai faɗi miki, dan na lura kin fi ni kusa da shi.
Duk waɗannan abubuwan da ka zayyano a kaina ni kaɗai?
Eh mana, ai ke ɗin ce ta daban ne a wurin shi. Mu dai fatanmu Allah ya nuna mana ranar aure.
Kamar irinmu kenan?
A'a, kawai dai addu'a nake yi a kanku. Allah ya tabbatar mana da auren nan a kanku.
To shikenan, muna godiya. Kai kuma na dagare ka. Asa.
Wani mummunan abu ya faru da ke ne a hanyar ki ta zuwa gurin nan?
Gaskiya manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce mu so mace don kyanta da kuma nasabarta. Gaskiya wannan bisa ga dukkan alamu ta haɗa. Sai dai in yi fatan Allah ya sake haɗa mu. Kuma zan yi ƙoƙari in dinga zuwa inda take, ko Allah zai sa in sake ganin ta. Ni dai babban burina shine in ga na mallake ta a matsayin uwar 'ya'yana. Gaskiya da na yi babban sa'a a rayuwata. Da na yi farin ciki da hakan sosai sosai ma kuwa. Sai dai in ci gaba da addu'a kawai Allah ya cika min wannan burin nawa.
Kama da su mallakan lamarin shine jin daɗi.
Kin shiru baki ce komai ba, ko kina nufin ba wani abin da ya faru da ke ne a hanyar ki ta zuwa nan?
Haba, ya za ka yi mata irin wannan tambayar me kamar da ta tsaye?
Ba ta tsaye ba ne, so nake ta yi min ƙarin haske akan abin da ya shiga min duhu.
Saura kaɗan mota ta buge ni. Kuma irin bugewar da sai dai ka ji labarin mutuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kuwa da sai dai ai haƙar rami biyu da nawa da naki.
Don wallahi ba zan iya rayuwa ba idan babu ki.
Ta yaya Asad ka san wani abu ya faru da ita?
A duk lokacin da na ji yanayi na ya sauya na farin ciki, to babu shakka wani abu na baƙin ciki ya kusance ta.
Turƙa shi, lallai kai abun naka jijjigege ne.
To, Allah ya bada sa'a. Amin amin. To ina jin ki.
Ke yanzu ki ƙoƙarin zuwa ki duba jikin marasa lafiyan nan, saboda na san yanzu treat ɗin da muka mata ya isa ya sauka.
Okay, sir. Likita, ya ake ciki a jikin mahaifiyar tamu?
Sannu sister.
Sannu dai. Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Wallahi jikin nata ya ɗan yi wani iri ne, amma ba damuwa, za ta samu sauƙi insha Allah.
A likita, baka ce komai ba za ka wuce.
Za ku bi ni mu je ofis ɗin, ai duk abin da ke faruwa zan sanar da ku.
Likita, ya jikin maman namu?
Muna ɗan ƙoƙarin yi mata gwaji ne don mu san asalin abin da ke damunta, amma insha Allah za a samu nasara, ba damuwa.
To Allah ya ba mamanmu lafiya.
To amin. Ko kuma ku zo mu je rubuta muku maganin da aka sau mata.
Na sanar da kai cewa Abba na son ganin ka. Kuma kai ma ka san cewa wannan kira baya wuce nasaba daga cikar burinmu.
Kira kuma Abba yana son gani na?
Amma kuma sai naga kamar kai baka na'am da haka.
A'a, wallahi ba haka bane.
To menene in ba hakan ba?
Amma kuma Kadamilla, Abba ya ga wannan sarƙan ne?
Eh, ya gani. Dan yanzu ma haka sarƙar na nan a hannunsa. Asad, na kasa gane yanayin da fuskar kake nuna min akan abun farin cikin da na zo maka da shi.
Ha, babu komai, babu komai. In Allah ya kai mu goben Allah da zan zo.
To shikenan, sai ka zo din. Na fi'u. Na bar ku lafiya.
Haba kai ko Asad, idan ka ji kira daga gidan surukai, kai ma ka san bai wuce dai a ce ka turo manya.
Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar burina. Cikar burina, cikar burina.
An yi nasarar samun maganin kuwa?
Ina tunanin ko za ku je ku dawo ne.
An jima kuma. Mu je cikin ofishinsu, ba lokaci.
Yaya, ka kawo mana abinci ne?
Kai!
Wallahi yaya, ba ita kaɗai ba, mu ma kanmu juriya kawai muke yi. Don tun ɗazu yunwan nan muke ta ji. Ruwan zafi ne ma na ɗora ga can yana ta tausa. Da tunanin ko Allah zai sa ka samo mana abin da za mu girka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.